Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa ta wannan kafa ta Afirka TV 3 mai tarin albarka, kuma a cikin wannan lokaci namu mai tarin albarka, a cikin wannan rana wato ta Asabar, wacce take 24 ce ga watan 6, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 1 kenan ga watan 3 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2019. To, kamar yadda aka saba da 'yan uwa, insha Allahu ta'ala za mu fara da abin da ke akwai hannu na tambaya. Wani dan uwa yake cewa, "Assalamu alaikum malam, na ji an ce yawan nafila yana sa ko yana zama sila da mutum zai yi makauta da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna." Ya ce, to raka'a nawa ne ya kamata mutum ya riƙa yi na nafila kullum don ya samu zama ya yi makauta da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna? To, ina ga ita wannan tambayar kila dan uwa yana magana kan wato hadisin wannan hadimin manzon Allah ne mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami. Shi Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami bararren bawan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa Annabi hidima a matsayin shi na bawa. Ya ce wato yakan je kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane lokaci, yana lazimta shi, yana kawo ma Annabi abin alwala. In Annabi na da ta buƙata ya ce, miƙo man kaza, ɗauko man kaza, kai mana kaza can, dawo da kaza can. Ya ce to ina nan wata rana sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mani, "Ya Rabi'a, ka gaya mani buƙatar ka, me kake so in roƙa maka wajen Allah, me kake so in maka silashi a wajen Allah?" Sai Rabi'a ya ce, "Inni as'aluka ya Rasulallahi murafaqataka fil janna. Annabi, so nake in yi maƙwabta da kai a cikin aljanna." Annabi ya ce, "A wa gaira zalika ya Rabi'a, ko dai wani abu ba wannan ba? Ka roƙi wani abu ba maƙwabtar ba." Ya ce, "Zaka dai, zaka ya Rasulallah, maƙwabtar dai ita ce nake so in yi da kai ya annabin Allah." Kaga irin halayyar sahabbai da irin wato musabaka su a cikin son alkhairi. Sadda Annabi ya ce mashi, "Gaya min bukatunka in biya maka ko in maka silar su biya bukatun." A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban daular Islamiyya ga baki ɗaya, ga baitul mali cike da dukiya. Da a ce shi wato Rabi'a wani mutumin duniya ne, da zai tambayi Annabi kuɗi ne. Shi, "Annabi, a bani dawakai kaza a cikin baitul mali, a bani dinari kaza, a bani azurfa kaza." Kuma har sai da Annabi ma ya yi masa yan manuniya, "A wa gaira zalik, ba za ka tambayi wani abu wani wannan ba?" Ya ce, "A wannan dai nake so ya annabin Allah, shi nake so da ya kai mani arziki in makauta da kai."
An tambaye shi Rabi'a ya ce to abin da ya sa sha'anin irin ibada ta Annabi da matsayin shi a wajen Allah da shi da sauran annabawa, mu da ke bayan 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 baya baya, ina ne za mu iya yin wani abu na makauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, ina son Rabi'a ka taimake ni to akan kanka, ka riƙa yawaita wato nafila, ka yawaita sujada, ka taimake ni akan kanka bisa wannan buƙata da ka nuna, ka zamo mai yawan sujada, kana yawan wato nafiloli. Dama can su sujada ai in dai na sallar farilla ne ba wani yawaita da za a yi musu, wannan wajibi ne akan kowa. Biyu a zahar, biyu asuba, huɗu a zahar, huɗu la'asar, uku magariba, huɗu isha'i, wannan ba wani yawaita za a yi musu. A'a, a wajen dai nafiloli ne aka ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa ka yawaita akan yawan sujada. Shi ne ma malamai suke magana cewa shin idan mutum ya tashi zai yi sallah da dare ko da rana, shin an fi son yawan tsayuwa ko an fi son yawan sujada? Suka kafa hujja da wannan hadisi, fa inni ala nafsika bi kathrati sujudi, to taimake ni akan kanka da yawan sujada. Kenan wato mutum ya tashi tun daga farkon dare ya kafa sallar nafila har zuwa asubahi ya raka'a biyu rak, shi ya fi, koko ya kafa sallar nafila daga farkon dare ya zuwa sallar asuba ya yi raka'a 7 ko ya yi raka'a 9 ko ya raka'a 11 ko ya raka'a 13 ko ya yi 15 ko 17 har da shafa'i da wuturi, wane ne ya fi? Wasu malamai suka ce tun da Annabi ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, to abin da ake nufi yawan sujadar, don haka ya yi sujudun da yawa, ko kuma ya riƙa tsawaita sujada in ya yi ta. Misali raka'a biyu zai yi, to amma ya zama sujadar in ya kafa goshi ƙasa yana daɗewa a cikinta, shi ake nufi. To a nan Annabi bai ambaci wani adadin raka'o'i ba da shi wato Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami zai riƙa yi, amma dama can maganganun ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi waɗansu suke fassara wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya dimanci raka'o'i 12 na nafila tsakanin sa'o'in dare da na rana, Allah Maɗaukakin sarki zai gina mashi dan ƙareren gida a tsakiyar aljanna. To kenan wannan su ake magana, wannan su ake magana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma al'umman musulmi da ke tattare da shi cewa duk wanda ya karanta qul huwallahu kafa 10, Allah zai gina masa babban gida a cikin aljanna. Sayyidina Umar ya ce idan nukthir ya Rasulallah, in haka ne Annabi ai sai mu yawaita ma mafi goma goma. Ya ce Allahu ta'ala akthar, ku yawaita Umar, Allah shi ya fi duk yawa yawa, ku yawaita din. Kenan wato ana buƙatar mutum ya yi raka'a biyu kamin sallah asuba, su ne raka'o'in alfijiri. Sannan ya yi raka'a 4 kamin sallah azahar, sannan ya yi raka'a biyu bayan sallah azahar. In ka haɗa su a wannan tsarin raka'a 8 kenan. Wato ga biyu kamin asuba, ga 4 kamin azahar, ga biyu bayan azahar, 8 kenan. Sannan ya yi raka'a biyu bayan sallar magariba, 10 kenan. Ya yi raka'a biyu bayan sallar isha'i. Wannan su ne raka'o'i guda 12. Sai a ce ina ka baro sallan shafa'i da wuturi, ina ka baro sallan duha, ina ka baro ƙiyamun laili ta dare waje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wadda akan yi ta, ina ka baro raka'o'i biyu kamin sallan la'asar, ina ka baro raka'o'i biyu kamin sallan magariba. Duka suna nan. Dama in ana magana abu kowane da nashi muhalli, amma dai a wannan muhallin wanda ya tsara wannan raka'o'i guda 12 to ya tsare babban alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa gidan aljanna a ciki, kuma aljannan ma maɗaukakiya da zai yi maƙota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a anguwa annabawa. Anguwa annabawa shine ai can cikin waƙar da ake dangantawa da Sayyidina Ali, Yana cewa man yashtari dara, man yashtari fil firdausi, man yashtari dara fil firdausi ya amurha, man yashtari dara fil firdausi ya amurha bi raka'atin fi zalamil layli yuhyiha. Wa zai sai gida a cikin aljanna ta firdausi, ya amurha, da zai riƙa wato raya wannan gida, yana kyautata ta, yana gyara fentin ta, yana kyakkyauta ƙwayayen gidan, yana wato inganta asasiyat na gidan, bi raka'atin, da wata raka'a, fi zalamin laili, a cikin duhun dare, yuhyiha, da zai rayar da wannan raka'a kuma ya tsare ta. Wancan suna nan da nasu falalan. Saboda haka ire-iren waɗannan nafiloli ne wanda aka sunnanta, wanda aka kwaɗaitar, irin su shafa'i da wuturin suna ciki, irin su sallar duha ɗin tana ciki, salatul awwabin tana ciki, irin qiyamul laili ɗin tana ciki, da sauran dukkan sallolin nafila. Ya zamo dai mutum ya yawaita gwargwadon abin da yake iyawa, sai dai ana buƙatar ƙasadi a cikin irin wannan aiki. Ahabbul amal ilallahi tabaraka wa ta'ala adawamaha wa in qall. Mafi soyuwa aiki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala mafi dawwama aikin, ko da aikin ɗan kaɗan ne, ko da kaɗan ne. To wanda aka fi so dai shine ɗan adam kada ya ciko abinda ba zai iya ɗorewa ba yana yi ya dawwama a kai. So ake idan mutum ya fara to sai ya ci gaba, ya zamo wato bai yanke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ana tattauna wata magana kan sha'anin ibada ko kuma sha'anin sallar dare, yake ce masahabbai wato kar ku zama fa kamar wane, kar ku zama kamar wane. Wato wannan wani shagube ne haka, irin wato za a yi mutum wani irshadi. Da can ya kasance yana sallar dare sai ya bari, kenan wato babu alkhairi a cikin barin. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yana zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna zowa da mafarkai da suka yi, annabi na fasara masu. Dama can in aka yi sallah asuba annabi yakan tambaya waye mafarki mu fasara mashi. Sai mutane suna zuwa da mafarkai daban-daban, ana fasara masu zaddaɗi. Abdullahi dan Umar sai ya roƙi Allah, ya ce shi ma Allah ya sa dai ya yi mafarki, Allah ta'ala ya taimake shi ma ya mafarki a fasara mashi, ko ya samu wata bushara a cikin mafarkin nan. Wa shi ne fa yi mafarkin wato waɗansu mala'iku guda biyu sun zo sun kama shi, sun kama shi, suka tafi da shi, suka ce za su kai shi wuta. Suka zo wajen wata rijiya, ga wuta nan cikin rijiyar ganga-ganga, suka nemi lalle za su turbuɗa shi a ciki. Yana ta magiya, sai ga wani babban mala'ika ya zo ya ce a ku ƙyale shi don Allah, ku ƙyale shi, ba ku ganin Abdullahi ne dan Umar, ba ku ganin yaro ne mai ƙoƙari cikin sahabbai yake, har ma masallaci yake kwana saboda ƙoƙarin abin nan mulazama ta darussan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Ya yi musu magiya, wannan mala'ikun biyu suka sakai. Da ya tashi daga wannan mafarkin da safe sai ya je ga yar uwar shi da ke gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Hafsatu binta Umar, ya gaya mata cewa kin ji mafarkin da na yi. Ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'imar rajul Abdullah, ni'imar rajul Abdullah, ma dalla da mutum Abdullahi dan Umar, laula annahu la yakumul layl, sai dai kash Abdullahi bai yin sallar dare, shi yasa ya wannan mugun mafarkin. Wannan mafarkin na za a saka shi wuta, ana cajin shi ne, ana zaburar da shi ne akan lalle ya tashi ya riƙa sallar dare. Ya oshi ta gaya mana mafarki ce haka aka yi kawai, lalle sallar dare tana man wuya. Amma Abdullahi dan Umar ce tun da annabi ya faɗi wannan magana, hasad da yake wannan maganan wato lokaci ne ya ja har annabi ya ƙaura, Abubakar ya zo ya wuce, Umar ya zo ya wuce, Usman ya zo ya wuce, Ali ya zo ya wuce, Mu'awiya dan Abi Sufyan ya wuce, Yazidi ya wuce. Cikin kwanukan Abdulmalik bin Marwan ne ake tambaye Abdullahi dan Umar cewa yaya abin yake, ce haka ne, kuma tun daga wancan lokaci zuwa yau ban daina sallar dare ba, ban daina tashi in yi sallah ta dare ba. Don haka Dan uwa mai sanya makauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yi ƙoƙari ka sa daga cikin al'adunka, ɗabi'unka, ya zamo jiki da jini kawai, ya zama wato wani ɓangaren rayuwarka. Bayan tsare sallolinka na farilla, ka tsare raka'o'in can guda 12. In ka tsare su, sannan kuma ka sa ma kanka wani wuridi ko wani lazimi ko wata wazifa ta kashin kanka cewa duk dare in Allah ya so ƙaranci sai ka yi sallan nafila raka'a kaza, yadda kake jin za ka iya ɗorewa. Kana iya sa shi ya zama nafilan nan misali raka'a 5 ne, ka ƙara 2 a kan shafa'i da wuturinka, ko raka'a 7 ne, ka ƙara 4 a kan shafa'i da wuturinka, ko raka'a 9 ne, ka ƙara wato 6 a kan shafa'i da wuturinka, ko 13 ne misali gwargwado. In ma ka wuce har zuwa ko raka'a 100 nawa ne, babu wani label akan wannan da aka iyakance. Salatul layl mathna mathna mathna, sallar dare biyu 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 ce. In kana malamai da dama suna cewa a tsaya ga raka'a 13 ko 11 shi yafi soyuwa gare su, saboda kasancewa manzo Allah ya ɗabi'antu da wannan. Amma kuma wannan bai hana in kana da ƙarfi da kuzari, tun da annabi ya buɗe ƙofar cewa sallar dare raka'a 2 a sallame, 2 a sallame, 2 a sallame, bai faɗi wata iyaka bai ce in ka kai kaza shikenan, to za ka iya yi gwargwadon nishaɗinka. Amma nishaɗin da za ka tsare, nishaɗin da za ka tsare, ka yi ta yin shi wannan nishaɗi ya zamo ba a cimma wata gaba ba da ka gaza. Ka tashi yau ka yi sallah ganga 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 ganga, ka tashi gobe ka yi sallah ganga ganga ganga, jibi a ji shiru, gata shiru, sai ka kwashe sati 2 sannan ka dawo. Wannan bai yi ba. Mai tahowa yana biyu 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 ɗin nan sai ya fi ka soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dai mafi soyuwa ayyuka a wajen Allah adawa muha, wanda tafi dawwama ko da kau sallan nan kaɗan ce. Saboda haka wato babu wani abu da aka ambata na yawan nafila da mutum zai tsare, amma dai wato in mutum ya ɗauki wa'yancan wato nafiloli da aka sunnanta kuma ya haɗa da wato ɗan abin da yake iya gwargwadon hali, to shine ya cika waccan magana ta wato Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami cewa manzon Allah ya ce ka taimaka man akan kanka da yawan sujida. Taimaka mani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nace filin fatawa ne ba?
Eh, shi ne Malam Abubakar. Filin fatawa ne. Allah ya sa mu dace. To sai dan uwa mai tambaya yana cewa assalamu alaikum malam, don Allah wai su wane ne khawarij? Khawarijawa wata firka ce daga cikin firƙoƙi wanda aka ji samuwarsu a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato fitar khawarij ko a ce firka ta khawarij tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bayyana, ko kuma wasu alamunsu suka bayyana. Su ake ce ma wato haruriyin, saboda zaman da suka yi a wani wuri da ake ce ma Harura, wato wani gari ne ko wani wuri ne tsakanin ƙasar Iraki da yankunan wato Madina. Asalin abin, akwai wani mutum da ake ce mashi Zuhuwaisira. Shi Zuhuwaisira yana da suhuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in kana akwai maganganu iri-iri da dama na malamai game da cewa shi Zuhuwaisira ɗin nan shin sahabi ne cikakke ko dai munafiki ne, wallahu alam. Amma dai wani abu ya faru ko wasu abubuwa sun riƙa faruwa da shi a cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne wanda yake mai kaushi, mutum ne wanda yake yana ɓaɓɓarka magana da bakin shi, mutum ne wanda yake yana wato Wani lokaci bai da lizamin baki. Tun farkon zuwan shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kallo ya zo. Shi ne wannan balaraben ƙauyen da ake magana, shi ɗan ƙabilar Banu Tamim ne. Banu Tamim ya zo farkon zuwan shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya ɗaura dabbar shi a waje, ya shigo cikin masallaci, ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallah.
Amma Ibrahim.
Ya istihadi.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya sanya a mizanin kyawawan ayyuka.
Amin Malam Ibrahim.
Allah.
Saboda haka ya shiga masallaci yana sauraron bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ji bauli sai ya tashi daga majalisi a cikin masallacin, sai ya koma wani gefe, wata zawiya a cikin masallacin, sai ya tsuguna yana bauli. Sahabbai suka yi mai ca. Annabi ya ce a'a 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 a'a, kar ku tayan mashi, ku ƙyale shi. Aka ƙyale shi ya gama baulin shi. Annabi ya ce a ɗeba guga na ruwa a zuba wurin. Aka ɗeba guga na ruwa aka zuba wurin. Annabi ya ce masa, bawan Allah zo. Ya zo ya ce, kaga wannan masallacin? Ce eh, to wuri ne wanda aka tanada don ibada, ba a tanaje shi ba don bauli. In ka tashi za ka yi bauli, ka fita can ka samu wuri inda za ka zagaya, nan ibada ake yi. Annabi ya masa gyara a kai. Da ya tashi sai ya kalli sahabbai ya dalla musu harara ga baki ɗaya. Ya ce, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Husaini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Husaini, baka ji na?
A ina jin kuma malam.
Ya gida? Ina jin ka Malam Husaini.
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Wa alaikum.
Saboda haka Annabi ya dube shi ya yi dariya, ya ce ai bawan Allah, rahama Allah mai yalwa ce, tana da faɗi sosai, don me za ka kukuce ta daga ni sai kai? Wannan shine zo Huwaisira, shine farkon zuwan shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana nan wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani rabo a ruwaya ta Imam Bukhari. Annabi ya rabo na wata dukiya tsakanin waɗansu mutane. Yana cikin rabon, ko ya gama rabon, sai zu Huwaisiran nan ya zo ya ce, ya Rasulallahi ittaqillah wa'adil, ya kai annabin Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Annabi ya ce, wai hak, kai conka, kai conka, ka ce annabin Allah ya yi adalci, idan ban yi adalci ba wa zai yi? Ta ina wanda yake wato mai mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai ya amince mani, ina amintaccen shi da wannan babban saƙo zuwa ga al'umma, ya zama ku ba ku amince mani ba akai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, ina jin ka Malam Muhammad.
A malam, ya aiki?
Alhamdulillah.
Na gana ina ganin fatawa ne yanzu.
Na'am Malam Muhammad.
Ina son bayani akan sulus kan wanne ne dare.
Na'am.
An ce ana a sulusin dare na ƙarshe.
Na'am, sulusin dare.
Na ƙarshe shine muke son musamman ne mai lokacin wanne.
To insha Allah ta'ala Malam Muhammad, za mu tattauna sulusin dare na ƙarshe insha Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, bai ji daɗi ba. Marwayacin hadisin na ya ce na ga huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi jajawur, jini ya kwanta cikin saboda bacin rai. Umar dan Khaddabi ya ce, Annabi, yi man izini in sabke kan wannan munafiki. Annabi ya ce a'a. A ruwaya Imam Muslim an ce wato Khalid dan Walid ne ya ce, Annabi, yi man izini in sabke mai kai. Annabi ya ce a'a, ai baka sani ba, wala Allahu yusalli, ai tana yiwa yana sallah. Khalid dan Walid ya ce, ya annabin Allah, mutum nawa ne ke sallah wal hali abin da ke cikin zuciyar shi daban, Annabi ce wannan kuma ai kaji ka ce zuciya, ba umarce ni ba in buɗe zuciyar wani in ga me ke ciki, ko in buɗe cikin wani in ga me ya ɓoye. Ni dai abin da aka ce in yi zahiri. Idan sun yi sallan nan sun karɓi kalimatu shahada, shi ke nan abin da ke tsakanina da su. Don haka ba zan yadda ba ka kashe shi. Mutane su ce Muhammadu na kashe sahabban shi, amma annabi ya ce da'ahu, ka ƙyale shi. Wannan mutumin daga cikin tsatson shi, daga cikin tsatso ne za a samu wata al'umma wanda za ka rena sallarka in ka ga tasu, ka rena azuminka in ka ga nasu. Suna karanta alƙur'ani karantawa da kyau, amma baya wuce bisa harshensu ko maƙogaransu, kuma suna ficewa daga cikin addini kamar yanda wato ake ɗana kibiya ta fice daga cikin abin halba ta fit. Annabi ce inda zan riske su in kai lokacinsu wannan mutanen, lalle haƙiƙa zan yaƙe su in kashe su kashin samudawa. Kashin samudawa, kashi na gaba ɗaya, kashi na bai ɗaya duka, in kashe su duka yadda aka yi masamudu aka kashe su rana guda kakaf. To in na samu dama zan iya kashe su kashewa baki ɗaya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. A wani hadisi wanda shi ma ruwaya Imam Muslim ne, wanda aka ba da siffar shi Zu Khuwaisira ɗin nan, aka ce wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karmakala ya ijtihadi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da madalla. Ibrahim ne, na yi magana da control ranar na ba su namba. To ko sun shafa'a ne koya ne Allah ya lamu.
Malam Ibrahim, ko yanzu kamin in shigo
A bisa bayanin nan namu.
na yi ta neman wayar taka.
Eh, yasa na ce to yau bari in bugo kawai.
Wayar taka Malam Ibrahim.
A bani namba.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim. Kana ji na?
Sai a bani number ka aka makalla. Sai rubuta.
Malam Ibrahim.
Sai in kira ka.
Ka saurare ni. Saurare ni ta waya. Saurare ni ta waya Malam Ibrahim, dan ragewar talabijin din naka.
Assalamu alaikum.
Malam Ibrahim. Wayar taka kila ba daidai aka ba da ta ba.
Na'am, akara makalla. Ina ji ma'ana, ina ji.
Wayarka Gulo ce.
Ina ji. Ina ji malam, ina ji.
Wayarka Gulo ce wadda Malam
Ina ji malam. To. Na'am.
Kana ji na?
Hello?
Ba ka ji na Malam Ibrahim.
Hello?
Ba ka ji na. Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Ina ta dai ƙoƙarin trying wayar taka ba ta zuwa. Saboda yawan buga ta har na haddace ta. 080 54 19 04 66. Haka nan ba take. In haka take to ban san me ya samu ba dai ba ta zuwa. 080 54 19 04 66. Na yi ta buga ta, na yi ta buga ta ba ta shiga. So in so samu ne don Allah, in dai akwai gyara to shikenan ka ba da mana gyara a control. Tun ran da aka bani wayar ne ta ƙoƙari. So ina fata ka gyara mani lambar taka. Ban son in faɗi lamba ta, ban son in gaya maka lamba ta ta haka din. Da kila ko ta private ne muka haɗu na baka lambar. To wata sifa da shi Zu Khuwaisira yake da ita wadda aka zarga, an ce mutum ne mai yawan yin aski, ya aske kan shi tal ba gashi a kai, sannan bai sa hula, yana sa riga, wato yana sa taguwa wacce take wato ba hannuwa, ya saki da mutsa hannu cibir cibir. Sannan mutum ne mai kausasa magana da zare-zaren ido da harare-harare. Ga dai kullum yana lazumtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kullum yana majalisan annabi, amma ana tuhumar shi cewa shi Zu Khuwaisiran nan anya ka ba munafiki ba ne ba. Abin da yasa A cikin suratul Tauba Allah yana faɗan mutane munafikai, yana zargin su. Yace wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Daga cikin munafikan nan akwai masu aibanta ka, masu tuhumarka, masu cin namanka, ko masu ƙoƙarin ɓata maka rai su aibanta ka a cikin rabon sadakoki, a cikin rabon dukiyar baitul mali. Shi ka zo Khuwaisira ya wato yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama magana wacce take wato tuhuma ce kai tsaye ta rashin adalci. Da Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, daga cikin su akwai mai aibanta ka akan sadakoki. Shi cewa ittaqillaha wa'adil, wannan kalmar tashi tana gwada cewa Annabi bai adalci ba. To daga zuri'ar shi aka samu waɗansu mutane da ake ce masu khawarij. Su wannan khawarij din sun fara hitowa ne fili cikin kwanukan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wannan hatsaniya da ta faru tsakanin wato a jama'ar Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan da Sayyidina Ali dan Abi Talib, har ta kai ga sun yi yaƙi tsakaninsu. Lokacin da yaƙin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai aka yi sulhu da samar da wato mutane masu hukunci guda biyu, Abu Musa al-Ash'ari, Amr bin al-As, su haɗu, kowane na magana da sashen ɓangare, su zo su fidda wata matsaya. Wannan fa shine abin da ya tunzura mutanen nan suka ce ai wato inil hukumu illa lillah. Yaushe za a ce ana wani saɓani sannan kuma a ce wai a samu waɗansu mutane hakamai ne su yi hukunci? Daga nan suka ɗan fara tawayensu, su kamar kimanin mutum 5,000 ko 8,000. Da haka sai suka fice daga rundunar Sayyidina Ali, suka ce to su ba su ba rundunar Sayyidina Ali. Balma suka kai ga wani mataki na fasikanta shi, daga nan suka isa ga wani mataki ma na kafurta shi, suka kuma koma gefe hohof. Lokacin ne Sayyidina Ali ya riƙa tura mutane suna tattaunawa da su. Daga ciki akwai Abdullahi dan Abbas, ya tafi ya tattauna da su kuma ya turmuje su a cikin hujjoji da dalilai, wanda da dama su suka yarda cewa eh, ba shakka kan kuskure suke, suka dawo cikin garin Kufa aka ci gaba da su. Daga baya Sayyidina Ali ya wani hawa, ya tafi ya iske su, suka tattauna waɗansu maganganu tare da shi. Bayan da suka tattauna maganganun suka gamsu cewa lallai abin da suke kuskure ne, gaba ɗaya suka baro Harura can inda suka tare ɗin suka yi tunga a can, suka dawo cikin garin Kufa. To bayan sun dawo cikin garin Kufa sai suka yi ta yaɗa maganganu cewa ai Sayyidina Aliyu ya yi wato muraja'a akan wancan matsayi nashi na hukuncin can da ya ce wato ya yadda waɗansu mutane guda biyu su yi hukunci, ai tuba shi yasa suka dawo. Sayyidina Ali da ya ji wannan maganar ya hau mimbari ya gaya musu cewa abin da ya yi wato sunna ce ta ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na idan an samu saɓani hatta ma tsakanin ma'aurata guda biyu, wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Yanzu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha a cikin aure aka yi hakaman hakaman, ina ga saɓanin al'umma. Wannan na cikin hujjojin da shi kanshi Abdullahi dan Umar dan Abbas ya ba mutanen na Harura. Da haka sai na Ali ya ce ba wata tubar da yayi, bai ma ya kuskure ya baranta na ya tuba, abin da ya haka ne. Daɗa suka sake dai ɗiba hushi da zuciya, suka sake koma Harura, suka riƙa tarewa suna ƙwace dukiyoyin mutane, suna tarewa suna wato kashe mutane. Sayyidina Ali yana jan hankalinsu akan irin wannan. To sai wani daga cikin gwamnonin Sayyidina Ali, wato Abdullahi, wanda wato ya fita da wata daga cikin iyalan shi, ko an ce bai wace ce tana da juna biyu. Shi Abdullahi nan wato ɗan Khabbab ne bin al-Arat, wannan babban sahabin manzon Allah na wanda wato aka yi magana kan hadisin shi tun a cikin kwanukan ana shan wahala tun farkon musulunci. Khabbab bin al-Arat babban sahabin manzon Allah, to dan shi yana gwamna ma Sayyidina Ali a wani gari daga cikin garuruwan musulmi. Ya fita zai koma inda yake, suka tare shi, suka kashe shi, suka wato kashe wato wannan kuyanga tashi, Suka fasa cikinta, suka fiddo jaririn cikin cikinta, suka wurgas. Sai na Ali da ya ji wannan ya ce to lalle yanzu haƙoƙan da ko duk rukunan da ya kamata mu yaƙi mutanen nan sun cika su. Don haka Sayyidina Ali ya tashi maganar yaƙar khawarij. Sai ga hadisai suna fitowa daga sahabbai daban-daban cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗi wa'annan mutane da sufofinsu. Daga cikin sufofinsu shine jahilta shari'a, ga alƙur'ani cikin bakinsu, ga haddace shi, amma ba tadabburi, babu fahimta abin da ake ce ma wato haƙoƙa na shari'a. Daga cikin sufofinsu shine wato tashadduki da tsanantawa a cikin abubuwa da wuce gona da iri. Daga cikin sufofinsu shine wato zubar da jinin musulmi. Sufofin suka fito, kuma har ma wato da dama daga cikin sahabbai suka faɗa cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce da yana raye suka bayyana da ya yaƙe su, ya kashe su kisan da aka yi wa wato Samudu. Da haka Sayyidina Ali daga cikin rundunar da ya shirya don tafiya Shami ya ɗauke ta ya tafi ya yaƙi wa'annan mutane ya karya su. To wannan dai shine asalin abin da ke tarihin wato su a khawarij. Wa in kana tahiya ta yi tahiya, khawarijawa suka wato kakkasu, da yake dama can sharrin bid'a kenan, sharrin huruji kenan daga da'a, daga biyayya. Wato in wannan firka ta cire sai waccan firka ta cire, sai waccan firka ta cire. To haka aka yi khawarij ɗin nan suka kasu kaso wato daban-daban daban-daban daban-daban, wato a garuruwa daban-daban daban-daban daban, haka suka yi ta ta'addancin su. To wace alama ake gane wa'annan firƙoƙin ko a yanzu cikin al'umma? Alamar da ake gane wa'annan firƙoƙin cikin al'umma ko a yanzu wato shine fito na fito da shugabanni. Fito na fito da shugabanni. Ko da mutum bai zama khawariji ba cikakke, inda ya zama ɗabi'ar shi ce ya yi fito na fito da shugaban shi, to wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan ɗabi'un khawarij, kuma mafi muni, ɗabi'ar mafi muni. Don me? Saboda wato huruji daga shugabanni na musulunci ko kuma ba na musulunci ba, wato shugabanni na al'ada, yana daga cikin abin da ke saka al'umma cikin bala'i, bala'in kuma a daɗe ba a fita ba. Don haka wato yin fito na fito da shugabanni abu ne wanda ba shi da kyau. Bari in ɗan ɗiga aya nan kamin in dawo in ida yi mana bayanin firak ɗin nan, maganan wato Malam Muhammad da yake tambaya kan sulusin dare, kashi 1 bisa ukun ƙarshen dare da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana sabkowa sama duniya, yana kuma yin shela, yana kiran bayan shi su tashi su yi mashi sallah a wannan lokaci, su tashi su yi mashi ibada a wannan lokaci, su tashi su roƙe shi buƙata a wannan lokaci ya biya musu. To kawai in ka ɗauki wuni awa 12 ne, dare awa 12 ne, ka haɗa su awa 24 kenan. Yaushe ne rana take faɗuwa? A inda kake, yaushe rana take faɗuwa? Idan rana ta faɗi daga sadda ta faɗi, to ƙirga awoyi 8. In ka ƙirga awa 8, abin da ya kai ka saura awa 4 gari ya waye, to shine abin da za ka ce ka ɗauki kashi 2 na wato farkon dare, ka yi amfani da kashi ɗayan ukun ƙarshen dare. Misali a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 6 misali, kaga 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, ko kuma kada mu ƙirga da shidan, a ce rana tana faɗuwa ƙarfe 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2 misali. To 1, 2 ɗin nan kaga daga biyun ko biyu da ɗan wani abu, abin da ya kai fitowa alfijiri shine ƙarshen dare, kashi ɗayan ukun ƙarshen dare. In ka ɗauka haka, Tunda awa 12 ne, wa in kana akwai lokutan da za ka ga wato dare ya rinjayi wuni ko wuni ya rinjayi dare, sai ka iske ya ɗan zauɗa. Mamadin awa 12 biyu, wancan ya koma 15, wannan ya koma ƙasa ga haka, wancan ya koma kaza, haka suna cin juna. Sai dai ka auna da kyau, ka raba dare uku. In ka raba dare uku, to kashin ƙarshen na awoyin da suka rage biyu ko uku, to shine abin da wato za a ce kashi ɗayan ukun ƙarshen dare. Kuma a cikin shi ne wato ibadoji da addu'o'i da taƙarrubobi ga Allah subhanahu wa ta'ala suke zama karɓaɓɓu. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaƙa, Allah ya sa mu dace. Ina fata insha Allah ta'ala wato a wancan bayani ne akan khawarij a takaita shi haka. Malam Ibrahim in yana kusa da akwatin talabijin nashi, ga lamba ta 080 36 07 8593, 080 36 07 85 93. Na yi ta ƙoƙarin tashi lambar ban samu ba, so ina sauran shi insha Allah ta'ala sai mu tattauna. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.